Ku danna subscribe ko kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun labari da ɗumi su. Mrs. Hauwa'u Ɗan Baba Sultai 'yar asalin jihar Borno ce, wacce kuma musulma ce, amma ta koma addinin Kiristanci a dalilin auren gwamna Ɗan Baba Sultai, wanda shi ma ba musulmi ba ne. A kwana a tashi, bayan rasuwan mijinta ɗan Fulani Ɗan Baba Sultai, ta samu wani ango wanda ƙani ne ga matar marigayi Umar Musa 'Yar Aduwa, wato Alhaji Sa'id Malami, ƙani ga Turai 'Yar Aduwa.
Ba zai yi kyau da kallo ba. Ban ga yanda za a yi sauri cikin tabo ba.
A yanzu dai Hauwa ta ƙara komayya cikin addinin Islama a yayin da ta ƙara karɓar kalma a babban masallacin ƙasa da ke Abuja a ranar Asabar da ta gabata.
A jona sola, kai ne hasken idanuna, cikar farin cikin raina. Na yi tsintuwar zinare ba za na yarba.
Farin ciki nake yi na samu 'yar budurwa.
Mai ado.
Za a ɗaura aurensu nan ba da jimawa ba insha Allah, kamar yadda majiyarmu ta rawaito mana ta Taskar Al'umma News.
Santsin soyayya.
Ko menene ra'ayinku akan wannan labarin? Sai mun ji daga gare ku. Kar ku manta ku danna subscribe don sanin abin da muke ɗorawa a tashar tamu ta Taskar Al'umma News.
So, so,
Zuci ki sanya ni.
Kai zan kira habibi da ke faranta raina. Kai ne ka zama madubi da ke ganin idona. Kai ne farin ciki na idan ka zan mijina. Muje ka kai ni Turai mu shakata da ƙauna. Da ni da kai soyayya ba za a farraka ba.
Shi kace na ce shi